Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda ni Mama Al'amin nake gabatar muku da shi. Sannan ina mai ba ku haƙuri a bisa mistake ɗin da aka samu, aka kawo muku 23 a matsayin 24. Aka yi maimaicin na 23 kenan sau biyu. To da fatan za ku yi mana afuwa, abubuwan ne sai a hankali. To ga na 24 nan, wato cigaban na 23. Da fatan za ku mana uzuri. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Kangiwa ya yi a lokacin da ya samu dalilin da zai tafi da mutumin ba tare da ya sanar masa akan gaskiyar abin da zai tafi da shi ba. Kallon yaron sai da ya ciro dorina wata irin murɗaɗɗiyar nan da suke dukan gaggan ɓarayi. Sai washe fuska yake yi, shi sarkin ƙeta zai zana wani. A ɗan kausashe ya ce, je ka zo da shi mu tafi, amma ka yi amfani da illar furucinsa da ya yi yanzun. Sai da ya saki murmushin mugunta sannan ya juya da bulalar zai tafi. A hankali Kangiwa ya ce, me za ka yi da bulalar nan? Juyowa ya kalli Kangiwa, ya kalli bulalar hankali kwance ya ce, wai kar a je ya yi gardama sa. Kangiwa ya gyaɗa kansa yana faɗin, ba ni bulalar. Bulalar ya miƙo masa ba don ransa ya so ba ya ƙarasa wajen da Lawali ke ta masifa da duk wanda Allah ya kawo. Maganar da ya masa bayan ya faɗa masa cewa shi ɗin soja ne sun zo zagayen unguwar ne, don an samu labarin akwai ɓarayi a cikinta. Sai suka ji furucinsa, don haka zai bi su caji ofis a binciki gaskiyarsa, domin furucin kisa babban furuci ne. Da farko hankalinsa bai tashi ba. A lokacin da ya ga da gaske mutumin yake ga kuma yadda ya haɗe ransa tamkar zai masa dukan tsiya. Ya sake birkicewa, ya shiga ƙoƙarin iface-iface da faɗin ya san ko shi waye zai masa haka. Ya ɗaura da faɗin idan talaucinsa ne ya kunno shi, zai zo ya masa baɗala bara ya ba shi ɗan na kashewa ya ɓace masa da gani. Shi yana da wajen zuwa yanzu. Sai dai bai raina kansa ba sai da sojan nan ya rabta hannun nasa mai ɗauke da 1000 ƙwallin ƙwal. Ya masa matsar mutuwa na 'yan sakwanni wanda ya so a ce wuyansa ya matsa haka. Sannan ya sake shi ne ya ringa zunduma ihu na wahala da hannu a riƙe domin bai taɓa jin azaba a hannunsa irin haka ba. A dole ya yi biyayya ya bi bayan sojan yana ayyana su je in dai shi ne sai ya wulaƙantar da rayuwar sojan nan ko uban wa ya tsaya masa. Sai dai a lokacin da suka nufo motar sai ya ji ya fara tsorata tare da tunanin kar dai garkuwa za a yi da shi. Kar dai magauta ne za su ga bayansa a kai shi wani waje a kashe shi a yar. Bai idasa girgiza ba sai da sojan ya tura shi bayan motar ya rufe ya shige gaba. A lokacin ya waiga don ya ga mutumin da ke zaune sai da 'ya'yan hanjinsa suka so zazzagowa daga cikinsa. Muryarsa na rawa sosai ya furta, Janar Kangiwa. Kangiwa ya kalle shi kaɗan na 'yan sakwanni ya kawar da kansa yana ayyana, tabbas wannan ɗin baya tsoron Allah. Kamar sa da 'yarsa kamar ya yi kaki ya zubar. Har farar fatar da komai na fuskarta nasa ne, amma yake wulaƙantarwa. Shi kuma sai ya nutsu ya sadda kansa ƙasa sosai ya haɗiye hannayensa ya matuƙar nutsuwa. Ya daina ko da ƙwaƙƙwaran motsin da zai saka shi doguwar magana da Kangiwa. Nan da nan ya shiga baje dukkan abubuwan da yake yi na take dokar ƙasa. Yana aunawa da tunanin idan har dan su ne aka kawo shi ya mutu ya lalace. Ko yana iya kare kansa. Shi babban tashin hankalinsa da ma a ce sojoji aka aiko aka saka masa ankwa da ganin wanda ya zo kama shi Kangiwar ne da kansa. Allah, Allah ka rufa min asiri ka sa taimako zai bar ni. Shi ne abin da ya fi lazumta a yanzun don ya gama gane idan akan dalilin shigo da shinkafa ta ɓarauniyar hanya da yake yi ko akan dalilin ƙwaya da yake ɗan siyarwa jifa-jifa ne Kangiwa ya damƙe shi ya kaɗe har buzunsa. Kan nasa a sadde suka yi doguwar tafiyar da bai san adadin lokacin da suka ɗauka ba. A cikin motar kuwa shiru ne ya wanzu babu mai motsin kirki a cikinsu. Sai yaron Kangiwar da ke tuƙinsa yana so su isa a baje laifin mutumin can a ba sojoji shi su masa cin naman soyen layya. Domin babu abin da za su bari sai sun murje shi tas Su watsar a bola. Don mutumin yana da kamannin munafukai. Wayar da ya ɗaga ya amsa a mutunce, sannan ya sake tambayar da ta saka Lawali ɗan zuba masa ido. Yana mamakin irin yadda mutumin ya ci ƙarfe ya amshe shi daidai misali. Bai masa mugun ƙibar nan ba, haka kuma ya amshi dukkan wata gaɓa da ta dace ta amsa. Ta fito ɗas a jikinsa. Ya yi gaggawar kawar da kansa ganin kamar Kangiwan zai kalle shi. Yana ayyana ko ina ne nan kamar fadar shugaban ƙasar Ingila. Allah ka fitar da bawanka, ka fitar da ni a hannun soja. Ya Allah, daga wannan ba zan kuma aikata laifi ba ya Allah. Kangiwa ya fita a motar. Ya ɗan ja yana kallon yaronsa da ya ce, "Sir, na wuce da shi ɗakin duhu ne?" Har ga Allah dariya ma ya so bashi, tsakaninsa da Allah wanda zai daka yake nema. Ga dukkan alamu allurarsa ta motsa ne, ya gaji da tsarin, ba zai daka ba, sai an bashi izini. Kafaɗarsa ya ɗan daka kaɗan yana faɗin, "Wannan da kake gani, idan muka dake shi mun masa adalci." Da mamaki ya waiga ya kalli mutumin, ya yi tsamo-tsamo yana tunani. Ya ce, "Sir, wani ya kashe ko? Rataye shi za mu yi ne?" Kai Hamza, ka daina gaggawa mana, je ka abinka. Kangiwa ya faɗa yana kallonsa, ya juya yana ta waiwayen motar da Lawali ke ciki har ya tafi. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juyo yana kallon motar shi ma. Da a ce Hamza ya sani. Ya san da abin da yake saƙawa a ransa, ina ma a ce da hali ya kama wannan mutumin da hannunsa na hagu ya shaƙe shi. Yana kallon shi ya babbala ƙafafuwa har ya bar duniya ne. Da ma zai fara yanke hukunci kafin ya ji komai daga bakin mutumin da ya riƙe shi. Da ya riƙe shi da igiya ya ringa tafka masa dorinar raƙuma masu barkono a jikinsu, jiƙon tulun kunamu. Kai da ya ɗan kamanta adalci akan abin da ya dace ya samu mutumin, amma zai fara kwatanta rikita masa ƙwaƙwalwarsa da abin da ya ɗauki niyya. Ɗan gaba ya yi kaɗan ya sake ɗaga kiran da Abba ke masa. A natse Abba ya ce, "Abba na, yarinyar nan ba za ta iya pretending like your wife ba. Ka ga tun da aka faɗa mata ga ta nan jikinta sai ɓari take. Ba ma da na faɗa mata mahaifinta ne za ka shigo da shi, za ka nuna masa cewa ita ɗin iyalinka ce. Ita kuma za ta masa tambayar ina mahaifiyarta a cikin ruwan sanyi. Idan ya waiga ya ga me ta zama kuma matar wa ta zama, zai gama sarewa duniya. Ta yiwu da son zuciya irin tasa ya so nuna mata su. Wannan ɗin duk ba damuwa ba ne, ka ce kai dai so kake ya faɗi ina mahaifiyarta take a ruwan sanyi kafin ku tafi da shi. To dai ga ta nan, ban san ta inda za a fara ba." Kangiwa cike da takaici ya waiga wajen da Lawali yake, ya sake juyowa ya riƙe dogon abin fitilar da ke haskawa. A kausashe ya ce, "Abba, ka saka a handsfree." Mahaifinsa ya saka a handsfree ɗin ya aje wayar a kusa da Hajiya. A wani kausashen ya ce, "Ki nutsu, ki farka, ki cire ko ma meye tunanin da ke kanki. Walau tsoro ne ko ganganci ne. Ki mayar da shi gefe tunda har na iya ɗaukar abin kunyar rabawa kaina maganar shirmen auren ƙaramar yarinya irin ki da baki fita a fitsarinki ba, dan na ga na cimma aikina a natse ba tare da na karya wuyan wannan mutumin ba. Ina so ki gane, idan baki sauko daga ɗakin nan kin fito fuskarki a washe, kin yi pretending like you are surprised da ganina da shi ba. Sannan ki gwada shirme irin na mace da mijin nan har muka buɗi bakinsa ya min bayani kafin na rataye shi, ke zan fara ratayewa." Daga haka kit ya kashe wayar ya sake yin gaba sosai yana ta controlling ɗin ɓacin ransa don kar ya fara saukewa a yanzun da gaggawa haka. Ya fi so a zo gaɓar da ta dace, wajen da ya dace su fahimci juna. Ya fi so a zo filin da ya dace ba ja da baya ba kallon baya kafin ya fitar da asalin fuskarsa wa wannan mutumin. Ya fi so sai hankalin matar da take kukan rashin ‘yar uwarta ya kwanta waje ɗaya ta hanyar danganawa kwata-kwata idan ba ta duniyar ne, ko kuma haɗuwarsu idan tana raye ne ya samu kafin ya haɗe wancan mutumin da bai san wani yare ba ne ba ma ya ninka shi biyu. Ya ninka shi biyu ya zuba a dustbin kowa ya huta ba, don lokaci ya ba su, don ya san wancan yarinyar shirmenta ya fi hankalinta yawa. A cikin ɗakin kuwa ba Nuriya kaɗai ba, hatta Murja ta rikice ta kasa rarrashin Nuriyar da ke tsugunne tana sallallami. Tana faɗin, "Idan na fito a matsayin matarsa su ma zan yi Hajiya. Don Allah ki ce masa na fito a matsayin 'yar aikinsa ko kuma baƙuwarsa ko auta."
Ki taimaka min ki faɗa wa Hajiya me nake zata. Ki faɗa Hajiya mana, ke za ta fi gane yarenki. Murjanatu ta ce kai ina Hajiya idan ta fita a matsayin matarsa daga baya zai zaunar da mu ne ya mana tatas. Dan jan kashedin kar mu sake mu saka aure a rayukanmu yanzu sai mun cika shekaru 30 30 ko da zai mana. Ko a shekaran jiya ina jin maganarsa da Ruslan yana cewa mace idan ba haka ta kai ba ko an aure ta shirme aka kwasa. Ki taimaka kar ya ce kenan muna tunanin a mana aure ne ya sa ta amshi maganar ta fito a matsayin matarsa ita Nuriyan. Nuriya ta gyaɗa kai tana share hawaye da faɗin faɗa mata auta, faɗa musu don Allah auta. Ko ranar da malam ke mana tarihin matar fiyayyen halitta da ya aura da ƙananun shekaru, ba sai da ya ce kuma ya raine ta ba, ya kuma ce mana kar ya ji muna ɗora wasu abubuwan a kanmu domin zamani ba ɗaya ba. Wasu abubuwan sun fi ƙarfin tunaninmu. Hajiya da ke kallon su da duba irin na nutsuwa ta ɗago idanuwanta da ke mata ɗan zugi domin ta ci kuka kam yau ba laifi. Ta kalli Abba da ke tsaye bawan Allah cike da damuwar halin da matarsa ke ciki. Dan ma Alhaji ne ya zauna a wajenta a can babban falon Hajiya yana ta mata nasiha. Suka yi ido huɗu ta ce shi ɗin mai gidan nawa ne ke cewa auren yarinya mai shekarun ku shirme ne, ba ku isa aure ba. A tare suka amsa da i. Idanuwa ta zuba wa Nuriya na 'yan sakwanni kafin ta ce tashi maza ki gyara ɗaurin ɗankwalin mana. Ke takwara shafa mata jan baki. Ni atamfar nan ta matse ko dai ba ɗan ɗinkinta ba ne ba. Kallon kallon da suka yi gaba ɗayansu ya saka Hajiya miƙewa tana faɗin ke ba ni ɗankwalin nan. Ana muku magana ku maida hankali kuna wasa. Ga dukkan alamu ba ku san waye yayanku ba ko dan ya sake muku ɗan banan nan ne oho. Maza matso min nan ne. Ke kuma buɗe jakar taku ba ni jan baki da turare. Yi gaggawa mana takwara. Ikon Allah shi suka tsaya kallo. A lokacin da Hajiya da kanta ta ɗaura wa Nuriya ɗaurin ɗankwali irin na ture ka gatsiya. Irin wanda mata masu ji da kansu nan da ke kashewa a saman kai. Sannan ta fitar da jan bakin ta miƙa ma auta tana ba ta umarni ta shafa mata. Ita kuma ta shiga fesa mata turaruka da autar ta ɗauko a cikin akwatunan su manyan turaruka masu tsadar gaske kala biyu. Sai da ta gama fesa mata sannan ta ɗauko agogo baƙi siɗik mai ɗan igiya kamfanin Queen Style wanda yake 35,000 ta ɗaura mata ta kama hannunta ta rako ta har kan ƙofar. Tana kallon ta ce ki je Nuriyata. Nuriya ta yi ƙwalƙwal da manyan idanuwanta muryarta a shaƙe ta ce Hajiya auta ta raka ni mana sannan ki bani hijab ɗina. Doguwar rigar las ɗin nan ta kama ni da yawa. Hajiya ta matse ni. Hajiya ta lumshe idanuwanta tana mai istighfari a can ƙasan zuciyarta. Duk da ta san da niyyarta na aikata haka daban ce da ta sauran amma kuma kyakkyawar niyya ce mai daraja sosai ta furta. Ki je, ki je na ce mana Nuriya, me yasa za ki tsaya mu musanta yawu ne? Da sauri ta juya jin Hajiya na son cewa za su musanta yawu da juna. Ta shiga ban hanya tana mai riƙe gaban ƙirjinta inda ta ɗora hannun nata a saman. Ta damƙe tana ta fitar da numfashi da bakinta don kar ta suma. Ta ringa saukowa daga matattakalar tana addu'ar Allah ya hane ta suma a gaban Lawali. Kansa ya ɗago ya zuba a saman hanyar da ake saukowa domin tun da ya shigo da Lawalin ya nuna masa kujera ya zauna shi kuma ya zo wajen matattakalar yana jira ya ga ikon Allah shin za a bi umarninsa ne ko sai ya hau ya musu hauka ta yanda za su gane ba fa canzawa ya ba. Just bai samu abin raba hali ba ne. Sai ga takun saukowar da ya saka shi kafe ta da ido yana kallon ta. Jikinta na rawa sosai ta idasa saukowa kusa da shi kaɗan har ma ta nemi da ta duƙa ƙasa kamar yadda take son mayarwa da ɗabi'arta a gabansa. Sai da ya rintsa ido kafin ya saka hannunsa. Idanuwansa ya rintse lokacin da ƙanshin turarenta ya gama cika masa hanci. Yana buɗewa ya gaggawa cire kansa domin duƙawar da ta yi sai ta ba da wata kala mai kyan gaske wacce za ta kasance abin sha'awa ga idanuwan da zai kalla. Domin gantsarewar da ƙugunta ya ba da a lokacin idon da ya gani ne zai iya fassarawa dalla-dalla. A dake ya furta, tashi. Tashin ta da sauri tana saka hannunta da ta riƙe ƙarfen matattakalar tana sake sadda kanta ƙasa. Hannun nan nata wannan karon ya bi da kallo kafin ya sake zuba mata ido. A dake ya ce, Ɗabi'ar zur kuma za ki yafa a kanki? Don cin wace riba? Wannan karon har ga Allah abin ya so ya bata mamaki, mutumin da aka ce idan yana waje ta tabbata sai ta saka ɗamammun kaya kafin ta bashi abinci. Da ƙyar Hajiya ta hana hakan. Mutumin da aka ce dokar gidansa saka ɗan ɗingilallen siket ko dogon wando, ana watayawa ana shawagi tamkar tsuntsu kamar ba musulmi ba, shi ne a ɗazu ya mata maganar rashin hijab. A yanzun kuwa ya dube ta har da wani ɗan kwalli a yafe a kanta ya ce mata zur. Yawun bakinta ta haɗiye a hankali ta juya ta yi hawa ɗaya biyu ta ja sakamakon jin muryarsa ya sake faɗin, "Ina za ki je?" A sanyaye ta furta, "Zan ɗauko hijab ɗina ne a ɗaki. Dama Hajiya ce ta ce na." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.